من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Satin can mun nuna wasu abubuwa, daga ciki akwai e-bike da muka ce za mu bayar. Mun ce yau za mu zo mu yi wiring ɗin a controller ko speed controller, amma na ga cewa akwai aikin da kuka yi, project ɗin wasu, za mu zo mu nuna, mu zaɓi wanne ne wanda ya fi fita a ciki. Shi ya sa na bar wancan, ko da bayan an gama hafla, wanda za mu ba shi keken, za mu kawo mu sake yin darasi a kansa, mu nuna wasu abubuwa, sannan mu ba wanda za mu ba. Shi za mu bari zuwa satin gaba ko bayan hafla. Mun yi alkawari sai mun zo mun haɗa a gaba, kowa ya gani, sannan za mu ba wanda za mu ba. Yau ganin kar mu bar lokacin haka ya wuce, zan sake nuna wasu abubuwa. Yau ma review ne, wasu abubuwan da muke da shi wanda za mu raba zan sake nunawa. Na farko muna da fidget spinner, fidget spinner. Na biyu muna da LED projection clock, LED projection clock. Na uku muna da magnetic charging cable, magnetic charging cable. Na huɗu muna da kite, kite. Na biyar, pupils projector projects. Na farko, fidget spinner, fidget spinner. Duk abin da muke yi da yake ya shafi electronic, abin da za mu bayar ma duk da wataran za mu zo mu bukace sa. Wataran akwai abin da zan nuna in za mu yi wannan, za mu zo mu buƙaci abu mai wainuwa kamar makamanci wannan. Asali abin wasa ne na yara, amma za mu buƙace shi. Misali, zan kunna wuta a nan, nan ma haka za ka caccanza wutan, za ka caccanza LED ɗin kala daban-daban, dan kawai yara suna wasa da shi kamar kana wasa da shi, ka canza wutan sai ya zama kamar wani abin ado wanda yaran da suke da kwaɗayin electronic, yara ƙanana ake wa, suna wasa da shi. Ko kuma in kashe duka in bar ɗaya, duk design ɗin da nake so, abin wasan yara. Sunansa fidget spinner, fidget spinner. Akwai lokacin da zan zo in nuna wani abu, za mu buƙaci irin wayannan abubuwan. Gudun da wannan abin yake yi ko hasken nan, akwai abin da ake aunawa a electronic. Wata ran zan zo in cire, sai in ce ga abin da muke nufi. Daga yau ka kalla a wani waje, ka san sunansa, me aikinsa, kuma abin wasan yara ne. Ba mamaki zan ba wani haka, kuma duk mai electronic wata ran zai buƙace shi ko da ba yaro ba ne. Sunansa menene? Fidget, fidget spinner, fidget spinner, fidget spinner. Abu na biyu yana daga cikin abin da za mu bayar, LED projection clock, LED projection clock. Agogo ne amma mai aiki kamar projector wanda ran nan na nuna muku na kayan wasa. Wannan ma agogon shi, abin da ya shafi electronic. Kana so ka kalli lokaci, kawai za ka seta a jikin dukkan wani abu ko bango ko wani abu, zai nuna ma ƙarfe 3 da minti 25. In na bari zai ɗauke. In ka samu wani waje ko ina ne, jikin bango ko jikin wani abu, kawai kana haskawa za ka ga lokacin. Akwai abin setin shi a jiki da za ka seta. LED projection clock agogo ne mai projector, kawai za ka haska a jikin wani abu sai ya nuna. Shi ma yana daga cikin abin da ba mamaki in ya zo hannun wani ko aka baka, me za ka yi da shi? Akwai yadda ake setin shi, akwai kuma ana sa a jikin key holder ko wani abu. Duk lokacin da za ka nemi ka kalli lokaci, kawai in ka seta a jikin wani abu sai ya kawo. LED projection clock, LED projection clock duk yana ɓangaren abubuwa na electronic. Abu na uku, magnetic charging cable, magnetic charging cable. Za ku ga muna cajin waya, yawanci muna amfani da cable wanda muke caji da shi. Irin wannan kai ba zai shiga nan ba, ana kiransa type C. A baya na faɗa muku type C ba na wannan ba ne. Wannan kansa micro USB, micro USB.
Yanzu ga power bank, batir guda ɗaya ne a ciki cell. Zan sa batir guda ɗaya ba 3.7 volt, amma a nan akwai BMS ɗin da zai ɗaga shi ya zama 5 volt. 5 volt ɗin nan shine zai cajin me cajin waya. Ina sa, gashi ya kawo waya na, gashi nan yana caji, gashi ya nuna a nan ya rubuta. Ko na rufe, gashi nan dai batir ya nuna yana me, yana cajin, ya kunna wuta, irin wannan cable na da. To wannan cable ɗin da yanzu zan nuna magnetic, zaka ga kan yana fita, magnet ne, in ka bari ko a ina zai zo ya haɗu. Magnetic kan zaka iya cirewa, zaka sa. Gashi na sa a jikin power bank, zai kunna mun wuta. In ya kunna wuta, zan sa a jikin wayana, yana caji. Gashi nan ya nuna yana caji. Duk lokacin da in na tashi, ba in ba na son yi wannan, kawai zan cire wannan. Ko a yaushe wannan a jikin wayana akwai, ba sai na yi wannan ba. In na tashi kawai zan yi haka. Me yasa? Idan wayanka yana da tsada, yawanci nan yau da gobe ka cire ka saka, ka cire ka saka, nan yana lalacewa. In ka je canzawa sai an buɗe wayan, daga an buɗe wayan an rage mar daraja. Amma yanzu in wannan ne kawai, shi ɗin zaka cire, shi ɗin kawai zaka cire. Sannan kuma wannan ba mamaki in ka sa, yau da gobe wajen ya girma, zai dinga fita shi da kansa, ana taɓa zai daina caji. Amma wannan yana da ƙarfi, magnet ne ya zauna, duk abin da za ka yi sai dai kai ka cire. Sannan kuma ko da kana wani abu, kana browsing, kana wani abu da wayan, kana wasa, zai lankwashe ta abin da ka ga dama, ba ruwanka. Saɓanin irin wannan, in yana lankwashewa sai daina yi, nan yana yankewa ta ciki da nan, sai ka ga ya daina yi. Sannan kuma an yi sa dan wanda suke hawa ko akan mashin ko a keke NAPEP, kana tafiya a cikin mota akwai inda ake cajin waya, a jikin keke NAPEP akwai. Ba a so kana tuka mota ko kana tuƙi ka bari ka ce bari in sa caji. Amma yanzu kana da wannan dama a cikin motan ko a jikin keke napen, kawai wannan a jikin wayanka haka, ko kana kan tafiya, kawai za ka ɗauki wayan kana kawa kusa da shi, shi zai kama. Ba sai ka sa hannu biyu kana sokawa ba, kawai za ka ɗauki cable ɗin dama a soke a jikin cajan mota, kawai hakan nan za ka kawo kusa da shi, kawai shi zai kama. An yi sa don masu tuƙi akan hanya, amfaninsa yana da yawa. Ba mamaki wani za mu ba shi wannan cable ɗin, dan ba za ka samu a nan ba, ba za ka same shi ba, balle ka yi amfani da shi. In aka baka kyauta, ba mamaki za ka ji daɗinsa. Saboda me yasa? Yana da abubuwa da yawa. Ko kuma mutumin da bai da waya ko wani abu, babanka ne, yayanka ne, ko wani mai tuƙi, in ka bashi, da wanda yake amfani da waya kullum yana yin abubuwa da yawa, kamar yadda kullum waya yake hannunmu, kana ta abubuwa da yawa da waya, yana ta juyuwa, yana wasu abubuwa, sai ya zama ba ruwanka da karya wannan wajen ko lalacewa. Zan kawo wannan kan kamar guda biyun sake haɗa an bashi, ko da ɗayan nan zai ɓata sai ka sake sawa. In ɗayan nan ya faɗi za ka sake sa wani. Ana kiransa magnetic charging cable. Magnetic charging cable ba irin cable ɗin da ka sani guda ɗaya za ka je ka saye su 300, 500, ba irinsa ba ne, wannan daban ne. Abu na huɗu da za mu nuna shine kite. Za mu zo mu kawo na electronic nasa, amma wannan ba na electronic ba ne. In muka ba yaro ko muka ba wanda za mu bawa, akwai na wutansa wanda zan kawo. Galibi a lokacin sanyi ana amfani da kite, yara suna wasa da kite, sai an hada an buɗe, za a je a sa igiya. Za ka ga irin yara suna yi da leda a lokacin sanyi, in ka aka bari a sama leda sai ya yi kaman jirgi. To yanzu wannan shi ma gashi nan tsuntsu ne, kana ganin mujiya. Za a sa igiya, gashi akwai igiyansa a haɗe da igiyansa. Za a sa, in ya tashi sama zai tsaya haka kamar tsuntsu a sama. Ana kiransa kite, abin wasa na yara. Akwai hannayensa da wannan duk muka saka zai buɗe, sai dai in ba waje mai fili ba ne ba za a yi wasa da wannan ba, sai a wajen da akwai fili. Akwai na electronic wanda za a buga iska ko a yi wani abu ya tashi. Yanzu wannan ba shi ba ne, amma na nuna kuma saboda ka san menene. Yara suna yi da leda, za a yi leda ba a yi wannan sai a sa igiya ya tashi. Wannan kuma na asali da za ka yi dai akwai iska, an ka sake ka tashi. Bature yana kiransa da suna kite. Kite a cikin takardu na Turanci ko su ABCD, in kana kallon A na kaza, B na kaza, za ka ga, za ka zo ka ga K na kite. Wannan shine kite. Wata ran ba mamaki ko ta mai zuwa za mu ba yara wanda ake yi yake amfani ko da batir ko na electronic, amma wannan ba na wannan ba ne. Wannan shi ake kira kite, kite. Abu na biyar, pupils project, pupils project. A project na ɗalibai, menene project? Wani aikin da aka baka aka ce ka je ka yi aiki ne, ka haɗa abu kaza da kaza da kaza ya zama kaza, shi ake cewa project. Ka je ka haɗa kaza da kaza da kaza ka yi kaza. Yanzu mun koya ma electronic, mun koya ma menene capacitor, resistor, waye, voltage, duk an koya ma. Sai muka sake baka wasu abubuwa muka ce ku je ku haɗa. Wannan panel ɗin solar ne na kawo na ba wasu. Nan kuma bulb ne ƙarami, nan buzzer ne, nan kuma fa toggle switch. A cikin nan akwai kuma menene? Sensor. Gashi duk mun zo mun bayar. Ga wayanda suka yi aikin nan. Menene wannan? Muka ce kowa ya rubuta sunansa. Da wani abu aka manna, Amina Adam Muhammad, class 7, muka ce kowa ya sa. Idan ka kunna ba wuta, gashi ba a yi caji ba ko ya lalace ba mu sani ba. In ka kunna ɗaya zai yi me? Zai kunna wannan. In ka kashe, in ka kai tsakiya ya tsaya, in ka kai sama zai yi buzzer. Gashi yana yi, sai dai wutan ne ba caji mai kyau. In muka cire solan ya ɗan kalli rana, gashi nan ya kawo. Amma za mu ba su, duk wanda aikinsa ya kyau, za mu ba shi wani abu wanda zai sake ƙara ƙarfin wannan abin nashi. Kwanaki akwai wasu wanda suka yi mun magana, sun kalli irin wannan a wajen yaran makarantarmu. Na ce duk wanda yana so, in sun gama saya zai yi ne ko za su bashi ne a gare sa. To yanzu duk wanda muka ga ƙoƙarin shi za mu sake bashi wani abu don ya ƙara ƙarfin wannan, ko wutanka kaɗan. Sannan panel ɗin nan kuma zan ba mutum babba ya ɗaura. Wannan baya cire wuta sosai, wutan ƙarami ne sosai. Don haka gashi nan, nan wuta, nan me ka yi sa kamar toy, kayan wasan yara. Yaro amma ya zama duk abin da zaka ba bature zai irin wannan, zai ce ka ba yaro, kar yaro ƙarami da zai bata, mai wayo. Idan ya yi haka ya kunna wutansa, idan ya haka ya san kashewa, in ya yi sama buzzer, ba yaro ƙarami da zai tattaka ya bata ba. Wannan menene? Amina Adam Muhammad. Na biyu, Nasiru Ibrahim, shi ma menene irin wannan ɗin? Ga panel nashi, ga buzzer, ga LED guda biyu a nan wajen, ga abin nan nashi yana ci, ko da yake ba mai wannan bane. Shi ma me ya sa switch guda biyu. In ka kunna ɗaya, gashi nan switch zai kunna. Buzzer ne baya yi, ko ya tsaya ko me. Gashi nan dai shi ma irin wannan. Sai na uku, Isa Abdullah, Hassana Isa Abdullah. Shi ma gashi nan, ga panel a nan wajen, ga yadda aka yi wannan ɗin. Sai kuma me? Ga sensor da muke faɗa yana ta ciki. Don haka za mu riƙe shi haka kenan. Idan muka yi haka, ga abin nan idon, ga switch ɗin ya shiga ciki ko ya faɗa. Idan ka kunna, ka kunna wuta. In dai har an seta, ban san ko an seta ba, yawwa. Lokacin da rana ya fita, lokacin da ya ji haske, lokacin da ya ji haske, in gari ya waye kenan, sai ya mutu. Lokacin da kuma dare zai kunna da kansa. Ga wajen setawansa. In mutum a lokacin da na baku a takardan duk akwai a rubuce a Turanci, in baka iya ba wani ya karanta zai faɗa ma. Haka lokacin da mutum ya zo kusa da shi, mutum ya zo kusa da shi, in ya ji infrared a jikin mutum, a jikin kowa akwai wani abu da muka ce infrared, idan ya ji sai ya kunna, ya ce akwai wani ya zo gabana, sai ya kunna.
Misali, ka aje shi a kicin ne, a bayan gida ne, a inda kake karatu, a kan desk, kana zuwa gabansa kana zama, musamman a lokacin corona, bature baya so ka taɓa abu da hannu, za ka ɗauki cuta. Ana irin wayannan abubuwan da yawa, duk wanda suke da ilimin wannan, kana zuwa kusa da shi kawai sai ya kunna maka ka yi aiki, ba sai ka kawo switch ka danna. In wani ya zo shi ma ya danna, ya ɗauki cuta kenan. Ba mamaki hannunka akwai cuta, wani abu shi ma zai je wannan. To amma yanzu a hakan nan kana zuwa gabansa kawai zai kunna, in ka tashi ka bar wajen zai kashe. Don haka yanzu wannan aikin da aka yi, gashi nan za ka ga wannan aikin ya yi kyau, musamman ma yadda aka tsaya. Na faɗa muku ni ba da lokacin da zan tsaya in yi tsare-tsaren nan in yi wannan, amma na ba ku ayyukan kuma na faɗa muku abubuwan, na ba ku abubuwa, na faɗa muku yadda ake yi. Haka nake so ka tsaya ka nutsu, ka yanka ko kwali ne ko roba ko wani abu, ka yi abin da tsari, ka yi abin da tsari, kar ka yi. Yanzu wannan gashi nan LED ɗin nan duka sun fita mai kyau, ga fuskan nan ya fita, ga wannan ma panel ɗin in muka ba da babba kawai aka sa a nan, gashi nan tsarinsa ya fita. Sai kuma wannan shi kuma menene? Tocila. Babu abin nan, batir ɗin ko ya bari batir ɗin ya ƙare, ka kunna ka kashe. Duk a cikin menene muka yi? A cikin project ɗin da muka yi. Gashi nan tocila. Na waye wannan? Me suna? Me? Muhammad waye? Tocila ne shi ma mun bayar, muka ce ya ne ake yin tocila? Batir ne da switch da LED, za ka iya yin sa da yawa, za ka iya yin sa kaɗan, za ka kashe, za ka kunna. Misali, in tocila za ka siya na bature, wannan ba mamaki mai kyau na roba ɗin ma za ka siya sa 300, amma in ka cire 500 kai kuma kai na kwalin nan ya fi burgewa. Saboda me? Ka gwada kanka. Za ka ga muna yin abubuwa da yawa, muna ta shan wahala, musamman ni ina yin abubuwa da yawa. In na ga dama zan iya sayan na bature in yi amfani, amma menene, na fi so in yi abin da hannuna ni ma na gwada yadda bature shi ma yake yi, ya kirkiri abu, ya sha wahala ya cire, to kai ma ka kirkira. Kuma lokacin da abu ya zama babu, ba a samu, kai ya za ka yi? Yanzu misali kamar mashin, an hana mashin, in ma akwai mashin yanzu za ka sayi mashin naira 300,000 ko 250,000. Da fa mashin 60,000, 70,000. Yanzu akwai tsada, ko an bari sayansa akwai tsada. Amma in yadda muke yin nan, mu kawo wani injin, mu kawo batir, mu haɗa abin hawa, ka je ko ina ka dawo, kana ɗan gwada kanka, kai ma ko da za ka sha wahala za ka samu abin hawa. To yanzu wannan da a ce yau za a ce an daina shigo da tocila ko ba amfani da tocila, kai ma ka san yadda ashe in an haɗa batir da kaza da kaza zan iya samun haske, kai ma za ka iya yi. Shine manufar. Ko da yaya ne abin ka gwada kanka, kai ma ka yi sa. To wanda muka ba su aiki suna da yawa, amma wanda na ga sun kawo mutum huɗu ne. Don haka wannan shine number 1. Za mu ɗauki wannan a matsayin number 1. Menene sunan? Hassana Isa Abdullah. A cikin kayan electronic project naku za mu ɗauki wannan a number 1. Za mu sake bata babban panel, mu sake bada wasu abubuwa wanda ba mamaki za ta je ta ƙara wayannan abubuwan ko zai je ya ƙara. Wannan kuma za mu bashi number 2. Wannan za mu bashi number 2, Nasiru Ibrahim, shi ma sai mu bashi wasu abubuwa na kayan wuta ya je ya ci gaba da abin da yake yi. Wannan kuma na waye? Shi ma gashi nan za mu ɗauke sa a number 3. Za mu ɗauke sa a number 3. Wannan ma shi ma ba za a bar shi a baya ba, tun da dai ya yi, za a ba sa wani kyauta. Duk da mun samu 1 da 2 da 3, za a ba sa wani abin da shi ma zai je ƙara ya yi. Wannan abin da ya shafi electronic naku, exam naku da na yi muku na abin da ya shafi solar da electronic na ajiye, in na yi marking na gani wayannan kyautansu su ma daban wanda za mu zo mu yi ranar hafla, za mu sake kawo su mu nuna. Ko da ranar hafla ba mu ba da kyautan ba, a bayan hafla ko kuma a ranar hafla ɗin za mu ba da kyautan da ya dace. Number 1, number 2, number 3, wannan kuma zai zo a matsayi na huɗu. Wayannan su ne project. In an ce project, a baka wasu abubuwa. Yanzu abin da yake jikin nan Ko an baka kuɗi ko nawa aka baka, aka ce ka je ka nemo sa, baka san inda zaka same shi ba. Sensor nan baka san aikinsa ba. Kaga yau ka samu ka san aikinsa. Wani ko a university yake, ko yanzu ka je university wata ran, ko ka je Ramat, ka je wani waje polytechnic, in ka gama karatu za a baka a ce ka je ka yi project. In karatun Arabic ne a baka na Arabic, in na English ne a baka, in na malanta kake yi sai a baka rubutun wani abu ka je ka yi bincike. To a nan ma in ka je kai electronics za a ce ka je ka yi project. Yanzu wannan ko a Ramat ɗin ne ka ɗauki wannan ka kai, a cikin ɗalibai ko nawa ne za ka ci, a sa maka hannu a cikin nan ka yi ƙoƙari, kuma ka bar wa makaranta ka tafi. To ina so tun a firamare ɗin ka gwada kanka, tun a firamare ɗin kar ka rena, ka gwada kanka, kar ka ce ba zan iya ba. Kana yi, wata ran in ka je har university sai ka ga wani abin da za ka yi ba wanda zai irinsa. Duk abin da Bature yake da haka yake ci gaba ya tashi. Abu na gaba, bayan mun yi wannan, kamar yadda na faɗa, ta ɓangaren electronic zan bayar. Na farko na ce boost converter. Boost converter ba mamaki zan ba wasu, in akwai lokaci zan nuna, in babu lokaci wannan gashi nan zan cire shi a cikin ledan nan. Wannan boost converter sunansa. Zan ba wayanda suka yi aikin nan. Me aikinsa? Kai zooming, za ka ga nan wajen, nan wajen an rubuta V in ko kuma V plus V minus, V plus V minus, nan kuma V out plus, V out minus. Ma'ana V in ɗin nan voltage in, input, input inda za ka sa batir naka wuta zai shiga. Out ɗin nan fa output, inda wuta zai fita, output inda wuta zai fita. Yanzu a jikin board ɗin nan an yi menene wannan gaba ɗaya? Muka ce an haɗa wasu abubuwa da yawa akan board ɗin kayan wuta, sai zama me sunansa? Na ce idan ka ɗauki resistor da capacitor da waye da waye ka haɗa a waje ɗaya akan irin abu kamar haka, sunansa zai zama me? Zai zama circuit. Yanzu wannan variable resistor ne, variable resistor yana karuwa yana raguwa, za ku ga inda ake murɗa. Nan fa za ka ga inductor ne, nan fa za ka ga ga capacitor, ga IC. Wayannan abubuwan aka haɗa sai ya zama me? Circuit. Wannan boost converter circuit. Menene boost converter? Abin da idan ka sa masa wuta ƙarami zai baka da yawa. Yanzu ba mamaki batir guda ɗaya ne a nan 3 volt, sai in kawo wayansa guda biyu irin jona a nan wajen, sai in samu screwdriver ƙarami ko wani abu flat haka, ko wuka ko reza ko da farce, ina juya nan wajen, voltage ɗin daga 3 zai zama 4, 5, 6, 7, har zuwa voltage 29. Batir ɗaya za ka sa a nan voltage 3, in kana murɗa wannan boost zai ƙaru har ya je voltage 27 ko 29. Yanzu kamar misali za ku ga ina yin hikima da yawa wataran, ko da wani ya zo yake tambaya, yanzu batir naka ƙarami da inverter nan shine kake aikin nan duka? To in wani ne yanzu ya ce zai hada, sai ya ta shan wahala, amma akwai hikimomi da yawa da za ka yi kai ta daga wutan. Wata ran za ku ga ina gyara, zan ɗauko batir irin wannan ƙarami guda ɗaya kawai, zan fita in yi ta aiki da shi ko in kunna wani abu. To hikiman shine irin wannan, in ka zo ka sa batir guda ɗaya 3.7 volt a nan, nan wajen zai baka output ɗin, zai baka har voltage 27. Idan kana so ka kunna wani DVD ne, kana so ka kunna wani receiver ne, kana so ka kunna gulob mai ƙarfi ne, kana so ka yi cajin waya ne, in ka sa batir guda ɗayan a nan, nan kawai kana murɗawa za ka ƙara. In ka murɗa haka, akwai clockwise, yadda agogo yake tafiya, za ka ƙara menene voltage ɗin. Akwai kuma counter clockwise ko kuma anti clockwise, kana mayarwa abin nan ɗin agogo kuma za ka yi me? Za ka rage. Sunansa me? Boost converter. Bari mu ɗan gani, duk da ba lokaci. Muna da batir, batir na menene? Keke mai batir ko keke mai injin ɗin nan. Wannan batir ɗin yana da voltage 48, 48, 48 volt. Idan kuma yayi full zai nuna ma 50 da wani abu. Don haka multimeter na yanzu zan kawo sakan 200 volt. In na ajiye a 20 yayi mar kaɗan. 200 volt. Sai in kawo wannan shine output, inda wutan yake fita ya shiga cikin keke. Sai in kawo ja in sa a nan wajen, shine wajen ja. Sai in kawo baki in sa a nan wajen, kar ka yadda ya taɓu, zai yi spark.
Za ku ga zai nuna voltage nawa? Kai zooming, voltage nawa? 48.6, 48 volt point 6, 48 volt point 6, voltage 40 da nawa? 46. Za mu ga aikin abin da na faɗa, sannan mu zo mu ga wannan. Yawwa, mu sa asali batir guda nawa ne a ciki? Na ce guda ɗaya. Batir ɗin kuma 3 point nawa na ce? 7 volt. A nan kuma akwai BMS ɗin da zai ɗaga shi ya zama voltage nawa? Voltage nawa? Voltage 5. Shine yake cajin waya dama, 5 volt. Yanzu bari ku ga in na auna zai bani 5 volt ɗin da muka faɗa. Tunda voltage ɗin kaɗan ne, zan iya saukar da shi kan 20 volt. Sai in kawo, na ce kullum ciki shine me? Ciki shine plus, shine ja, waje kuma minus, baki. Sai in yi haka, tunda DC ne ba zai ja ka ba, za ka iya haɗawa ka riƙe. Yanzu ku duba voltage nawa ya nuna. Kai zooming, 5.12 volt, 5.12 volt, ba za ka ce 5.12 ba, 5.12 volt, voltage 5.12 ya voltage 5.12. To yanzu voltage 5 ɗin nan zan iya ɗaga shi in zamar da shi. Yanzu a haka bai sai kunna min DVD ba. Receiver da nake amfani da shi nan na DC, voltage 12 ba zai kunna ba. DVD ƙarami voltage 12 ba zai kunna ba. Globe irin da nake amfani da shi voltage 12 ba zai kunna ba. Nan voltage 5, can 12. Yaya zan yi? Sai in samu wannan abin da ake cewa boost converter. Yanzu ba lokaci, ga lokacin sallah yayi, sai in yi me? Bari mu gan akwai waya mu nuna da wuri. In muka ce B in, ma'ana B input, input inda wuta zai shiga, input inda wuta zai shiga, output inda wuta zai fita. Ku yi ta surutu in muku bulala, kowa ya ta surutu, zan muku bulala na gama. Yanzu gashi nan input, kai mayar da hankali, kana canza polarity zai ƙone. Menene polarity? Plus da minus, nan plus, nan minus. Yanzu wannan abin asali menene shi? Ba wuta a jikinsa, amma za mu sa masa menene? Za mu sa masa wuta 5 volt. Tun da nan shine plus, sai in sa a ina? In sa a ciki, a tsakiya. Tun da bayan muka ce shine menene? Minus, sai in sa a bayan. Sai mu samu wani abin da za mu juya wannan da shi. Tashi ka fito. Ja baya gefe. Wannan.
Power bank ɗin ba caji, za mu ɗauki wannan ma abin da muke amfani da shi na walda, shi ma mai 5 volt ne. Za mu sa mu ɗauki wuta 5 volt a jikinsa. Gashi nan shi ma 5 volt ne. Bari mu sake aunawa. Ga baki, ga ja, 5 volt. Gashi nan 5 volt, 5.10, 5.10, 5 volt. To shi ma mu ɗauki 5 volt ɗin mu gani zai ɗaga ya mayar da shi har voltage nawa. Ja, ka mayar da hankali yana tsakiya, ja a tsakiya, kai gefe, baki a baya. Rike min haka, riƙe nan wajen yadda na riƙe haka, ka riƙe, kare karɓar, sai ka riƙe nan, riƙe nan wajen haka. Yanzu ku duba nawa ya nuna, nawa ya nuna? 13.51, 13.51, ya zama voltage 13.51. Yanzu in na ga dama zan kara. Sake riƙe wannan haka. Ana gani ba? Sai bar hannun can, bar nan, ka riƙe wannan abu, ka riƙe nan. Ana gani ko ba gani? Ka bari, juya ka tabi. Ba daɗin riƙewa, igiyan zai kauce. A taƙaice, kaga yadda ya ɗauki 5 volt ya mayar da shi ina 13. To in za ka ƙara, gashi nan za ka sa, akwai abin murɗawa a nan ɗan ƙarami, za ka sa haka, kana murɗawa kana ƙarawa, kana haka kana ragewa. In ka ɗauki multimeter ka sa a nan, za ka ga in muka ba mutum za mu sake nunawa. Muka samu lokaci zan sake yin sa bidiyo mai kyau ni kaɗai ga wanda zai amfani da shi. Wannan shi ake cewa me? Boost converter. Sannan wannan kuma ana kiransa buck converter, buck converter, buck converter. Shi kuma mai aikinsa, boost converter, ɗaga maka voltage daga 5 zai ɗaga ya kai ma har 25. Za ka dinga karawa in za ka yi amfani da shi a babban abu. Buck converter kuma fa, daga diyewa zai saukar ya zama da shi kaɗan, daga diyewa zai saukar ya zama da shi kaɗan. Misali, wannan voltage na ce muku 48, idan ya yi full kuma zai zama voltage 44. Na sa a keke ina tafiya, ni kuma ina so misali in kunna wannan a jikin keken, ko kuma ina so in yi cajin waya voltage 5, ko kuma ina so in kunna wuta na gaban keke voltage 12, ko ina so in sa keke na horn shi ma voltage 12. Musamman ina so in yi cajin waya. Idan na ɗauki waya a nan wajen in na sa a jikin waya na, direct waya na zai buga, zai ƙone. To ya zan yi? Nan voltage 50, ina so kuma voltage 5 da zan yi cajin waya ko zan kunna wani abu ƙarami ko in yi cajin power bank ɗina, kawai sai in nemi buck converter. Sai yanzu za ku ga shi ma in, sai yanzu in ɗauki waya ɗaya a nan wajen ja in sa a nan, nan kuma in plus, sai in sa jan waya, in minus, sai in sa baki. Nan kuma fa out plus, out minus, sai in cire waya guda biyu, sai in sa kan caji. In na sa a nan, gashi voltage 50 ne a nan, amma nan sai ya zama voltage 5, sai in yi cajin waya, zan yi cajin a power bank, zan yi komai da shi. Wannan shi menene? Zai saukar maka da voltage ɗin daga voltage 50 ko 60 ko 70 ko voltage 100 ne, zai saukar da shi ya zama voltage 5. Nan kuma fa daga voltage 5 zai ɗaga ya zama da shi voltage 25 ko 27 har zuwa 29. Ga wanda na ba wayan nan yadda zai je amfani da su a cikin kayan electronic.
Bayan na rubuta takardar electronic, yanzu muna yin wannan bidiyon ne kawai dai haka dan kar ya bata nake yi, amma akwai lokacin da na gama rubuta takardan, ni kadai zan zauna irin na kwamfuta da in sa microphone mai kyau, in haska wuta ta yadda za a ɗauki abin mai kyau, in yi dalla dalla dalla. Wannan ina yin sa ne kamar shimfiɗa. Duk abin da na yi ɗin nan zan ƙara maimaita su a bidiyo mai kyau. To, yau abin da muka yi shine wayannan abin da muka gani: fidget spinner da kuma LED projection clock, magnetic charging cable, duk kun gani. Menene kite ka gani, pupil projector a project aikin ku, boost converter na daga voltage, buck converter na saukarwa, duk mun gani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.